Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 26. Sati ɗaya kenan da auren Bello da Anisa, amma babu abin da ya canza na zamantakewar su. Kullum Anisa ba ta wuni a cikin sashin Bello. Dada da Anti Rahila sun yi fada sun gaji sun zuba mata ido. Wani lokacin sai yamma take komawa ɓangaren. Sai ta tafi da Ibba da Jiniyo. Kayanta kuwa baya barin ma bedroom ɗin sha buɗe, sai ta mamaye shi ne take yin wuf ta shiga ta ɗebo kayanta. Kuma kullum ɓangaren Dada take wanka da cin abinci. Sun gaji da magana, sun saka mata ido. Shi kuwa tun daga ranar wasu magana bata ƙara shiga tsakaninsu ba. A falo take kwana, ko kallo bata ishe shi ba. Shirye-shiryen tafiya Kano yake ta yi shi kaɗai ba tare da sanin kowa ba. Ita ko Anisa ko waya ma da ƙyar ta samu ta kira su bi kai ta so ɗaya suka gaisa, ta musu bangajiya. Wayar ta kuma tun a can Anti Nafi ta karɓa hannun yar Zibiya. Sai da suka yi waya take faɗa mata. Ba ta yi mamaki ba sanin halin Anti Nafi, murmushi kaɗai ta yi. A cikin ranta tana jin baƙin ciki. To ta haƙura da mai wayar ma ballanta na waya ta je ta riƙe ta. Ranar da zai tafi Kano shi ya tura kansa cikin ɗaya daga cikin motoci guda biyun da ya Mukutar ya siya mai, amma ba su ɗaɗa shi da ƙasa ba. Dare cikin makarantar biyu ke isa ya karɓi leta ɗinsa, ya report. Sun ba shi gida nan cikin makaranta, amma baya sha'awar zama cikin makarantar. Shi ya sa ya kira Mukutar ya sanar da shi, shi kuma ya tura mai adres ɗin gidan shi da ke BUK Road, wanda ko shekara bai yi da siya ba. Katon gida ne amma ba sosai ba, sai dai bai da sama. Flat ne mai kyau mai ɗauke da falo biyu da bedroom uku, sai kicin, kowane ɗaki yana ɗauke da toilet ɗinsa. Sai harabar gida mai girma da kuma ɗakin mai gida. Wanda ke zaune yana tsara gidan, da wanda yake zaune yana tsaron gidan. Bello ya yaba da gidan sosai. Bayan sun gasa da mai gadin ne ya shiga ciki. Nan ma ya kwana saboda ya yamma da safe bai wuce ba sai da ya leƙa gidan tsohon Kulaminu. Sai gaisa da ammansa. Sannan ya dawo Abuja. Da shirin jibi in Allah ya yarda zai yi fakin zuwa Kano. Domin ya kosa ya daina shakar numfashi da Anisa. Tana takura shi sosai da sosai. A can Katsina kuwa haka biki ya tashi, zuciyoyi babu daɗi. Dangin Umma sai maganganu suke na an tozarta ɗan ‘yar uwarsu. Abba Kabiru ya dama Umma kunne kar ya ji wata magana. Bayan shi da Abba Garba sun kira ya Mukutar suna mai rantsuwa. Ba su san abin da Kasim ke aikata ba kenan, da ba za su taɓa fara shige mai gaba ba. A nema mai aure. Sun yi haka ne saboda suna tsoron Bellon, domin ko ranar ɗaurin aure a Borno tsoron nashi ne ya hana su wani motsin kirki. Kasim kuwa kwana 4 tsakani ya tattara ya koma Kaduna. Shi ya nuna tun washe gari ya koma Kano, dama can yake. Sun rabu da aniyar sai sun yi magana ta waya. Da zai tafi Abba Kabiru ya mai faɗa sosai kuma ya ja kunnensa kan ya fita harkar Bello. Kar ya kuskure ya ce zai ɗauki mataki. Ya ga dai su ma sun ba su fitan ba ne, duk ranar da ya maka su kotu yana da wuce da za a ɗaure su har igiya ta rara. Ba mai sakawa kuma a sako su. Kasim jin Abba Kabiru kawai yake yi don maganarsa na shiga kunnensa ne tana fita, domin ya ci alwashin ɗaukar fansa akan Bello, domin ba zai gale wanda ya sanadiyar ƙwace mai Anisa ba. Gashi sai kiran wayarta yake ba ɗauka ba. Ranar da aka daga Antina fice ta mai zaga-zaga, ta ce kar ya ƙara kira domin Anisa tana gidan mijinta. Kwana yake cikin maye saboda baya jurewa inda ya tuna Anisa. Ko ya Hashim kafin su koma Abuja shi ma ya sammashe shi. Ya ce mai nasiya amma Kasim jinsu kaɗai yake. Ba wai don maganganun sun shiga kansa ba. Umma kuwa da Abba Kabiru ke mai faɗan ya daina abin da yake cewa ta yi. Ya daina ma ɗanta faɗa, ita yaron ta baya neman mata. Sharri Bello ya kulla mai kuma Allah ya isa ba ta yafe ba. Sai da Abba Kabiru ya daka mata tsawa sannan ta kama bakinta. Mama Sahura kuwa duk da abin bai mata daɗi ba, amma ko jaje ba ta ma Umma. A ranta ma Allah ya ƙara take mata domin ta fi kowa nuna son 'ya'yanta. Kafin Inna Rukayya ta koma Kano sai da suka yi da ita kan Zubaida Kwata-kwata Umma bata iya siyasar duniya ba, shi yasa ko Abba Kabir da yake girmama Sahura. Dan koyar take matar ƙanin shi ba ta gardama da shi, amma Umma gaban 'ya'yansa ma tsinka shi take yi. Zubairu da ya Hashim ya tara ta suka koma Abuja saboda makaranta, amma ta yi kuka kamar ranta zai fita. Jin Anisa ta auri Bello. Domin ita har ga Allah har yanzu bata ga namijin da ya riga ya gama ta gama tsarin rayuwarta da shi ba irin Bello. Hakura ce ta lallashi zuciyarta, amma tana ziyaranta ba za ta hakura ba. Za ta ci gaba da gwada sa'arta domin Anisa babu abin da za ta nuna mata daga ɓangaren jiki ya zuwa fuska. Zulba ko sai da ta yi zazzaɓi kwana 2. Mama Sahura ce ta lallashi da tana nuna mata kwara da kowa ya rasa tsakanin ita da Zubaida. Ko da bikin nan da suka da haka suka dinga jifan junansu da mugun kallo kan wanda bai san ma suna yi ba. Kuma sannan uwa uba kuma kowa na bin tsagin uwashi. Balle ma Mama Sahura da iya kissa bata nuna akwai takun saka tsakaninta da Umma ba. A gaban mutane haka take, shi yasa sau tari ko taruwa ke Umma ta fi ba da kanta. Dan ita za ta yada habaici tana zagin Mama Sahura. Mutane su ta yaban Mama Sahura domin ba ta biye mata. Sai dai mata dinga faɗin yaki ya haƙuri. Kowa kuma a wajen sai ya ba wa Umma rashin haƙuri. Saboda ita har yanzu ba ta yi karatun duniya ba. Tun da Kasim ya koma Kaduna ya ci gaba daga inda ya tsaya. 'Yan wajen aikinsu suna ce mai jaje. Sani kuwa ko da suka haɗu shi ya makasan ɗin sallama amma ya ƙi amsa mashi. Tun daga lokacin shi ma ya fita sabgar shi. Domin kowa ya gan shi ya san ba shi da natsuwarsa. Duk ya susuce ya lalace ba wannan gayin. Sai tarin tasin ba. Wajen aikin ma bai cika mai da hankali ba, kwana 2 da dawowar Sari ne biyo masa. Suka tafi can wani ƙauye cikin Nijar. Delta wajen wani boka wanda kwana suka yi suna tafiya kafin su yi mai bayanin abin da ke tafi da su. Shi kuma ya ce su koma sati ɗaya tak ya ba su, komai zai kammala. Ba su ba shi komai ba domin ƙa'ida aikin shi sai ya kammala ake biyan shi. Haka suka jiyo cike da farin ciki. Ba su damu da wahalar tafiya ba, haka suka sake kwana suna tafiya kafin su dawo. Hankalinsu kwance suna jiran sakamako. Shi kuwa Bello tuni ya gama shirinsa na tafiya. Bai sanawa da ya mukutar da Dada ba sai washe gari zai tafi, sannan ya shiga ɓangaren Dada inda ya tarar da Antirayila da ya mukutar. Nan yake sanar da su gobe zai tafi Kano. Sai ba suna wajen Anisa. Dama su ne abokan hirarta. Cikin murna da take ta saka albarka kafin ta ce da kai har Anisa za ku bar mana kewa ko za ku tafi lokaci ɗaya. Tamke fuska Bello kafin ya ce a'a ba da ita za ni ba, da ita tana nan. Wani kallo ya muku kusa da jefe shi da shi kafin ya ce ban gana a nan za ka bar ta ba. Ka bar wa kenan? Ya faɗa fuskarsa ba alamun wasa. Ganin haka sai anti ta miƙe ta ce bari ta zo. Bari ta zo ta fice ta ba su waje. Tattare goshinsa ya waje ɗaya kafin ya ce me za ta je can ɗin ta yi min? Ba fa zama zan je na yi ba. Shi ma kamar wancan ne koyarwa ne. Harara ya muku tare maka mai kafin ya ce oke, wannan ne dalilin shi zai sa ka tafi kai kaɗai ka bar ta ko? Karfa ka manta yanzu ba da ba ne, kai mijin aure ne, Anisa kuma matarka ce, kuma tana da haƙƙi a kanka, dole ka tafi da ita domin babu amfanin ka bar matarka a nan kuma kai ka tsallake ka tafi wani wurin. Shiru Bello ya kansa na kasa, ji yake kamar ya bindiga saboda fushi. Hura hanci kaɗai yake yi, zuciyarsa na tafasa. Banda sauye yaƙi da san a takura mai ya tafi da Anisa ta mai uban meto. Bai gama tunani ba ta ce a ai maganar banza ma yake, dole ya tafi da ita. Ita in ta zauna a nan me za ta yi mana? Kai Bello ka tafi da matarka, ka ji ma na gaya maka. Ta faɗa kai tsaye. Haushi ne ya kama shi ya dago yana faɗin Dada ba zai yiwu ba. Ni fa ba wani abu take min ba. Da zuwanta da rashin ta duk ɗaya ne, please kar ku matsa min na tafi da ita, za ku ƙara min nauyi kuma da takura. Da kowa da ta maka mai kafin ta ce ka gana ka Bello. Mu kake faɗawa da rashin zuwanta da zuwanta duk ɗaya ne a wajenka? Ma ma son maganar banza. Tafiya dai dole ka tafi da ita, ka ma ji na gaya maka ba na son na ƙara jin wata magana.
Rage girman idanuwansa yana kankance cike da fushi. A arziki ya miƙe zai magana, ya Mukutar ya dakatar da shi da hannu. Lokaci ɗaya shi ma ya miƙe yana faɗin, "Da matarka za ka tafi malam. Wannan shine maganar ƙarshe." Daga haka ya fice daga falon dadan. Numfashi Bello ya sauke yana shafa sumar kanshi kamar ya fashe da kuka. Dada da ke mai magana ya mata banza, shi ya fice daga falon cikin fushi. Da kallo ta bishi tana taɓe baki. Harabar gidan ya koma ya zauna a kan mota yana shafa sumar kansa. Yana tunanin yadda rayuwarsa za ta ƙare a Kano shi da Anisa, wacce tun bayan aurensa banda sau ɗaya da suka taɓa magana bai ƙara ko kallon inda take ba. Kullum a falo take kwana, babu ruwan shi da ita. So ɗaya ita ma ta taɓa gaishe shi bai amsa ba. Daga nan bata ƙara ba. Maganar shiga bedroom ɗinsa kuwa sai da dada ta mai zaga-zaga, domin kullum Anisa nan take zuwa ta yi wanka. Kaya ma ta bar mai sabon ta sababbin, ta koma saka tsofaffinta na gida tunda baya barin ta shiga ɗakin. Dalilin maganar dada shine ya daina rufe bedroom ɗin nasa. Da asuba an ya fita sallah sai ta lallaba ta shiga ta wanka ta canja kaya ta fito ta koma falo kamar wata munafuka. Ranar da ta fara shiga saboda shege gulma a nesa har ya dawo masallaci bata gama abin da za ta yi ba. Ba inda bata leka ba saboda gulma. Yana shigowa ya ganta a gaban dressing mirror ɗin shi. Tana faɗi cikin ranta, ji kayan kwalliya kamar wata mace. Bata ma san ya shigo ba. Shi kuma yana ganin ta ɗaura tawul ya koma da baya yana tsaki. Falo ya koma ya zauna yana latsa waya sai da Anisa ta gama kalle kallonta. Sannan ta shirya ta fito sai ta ci karo da shi. Ɗauke kai ta yi tana tura baki cikin ranta tana faɗin, "An dai cuce ni wallahi. Saboda mugun hali toilet ma mutum zai shiga sai yana sata." Yana kallon ta ta gefen ido bai tanka mata ba saboda sanin ma ɓatawa kansa rai kawai zai yi. Kwata-kwata yanayin rayuwarsu bai zo ɗaya ba, gashi an riga an ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Ya Mukutar dada uwa uba kuma anti Rahila yana ganin girmanta. Ga su ya Ali wanda ba zai iya cin zarafin Anisa ba. Ya gama duk iya hangensa bai gano ma kansa mafita ba. Haka ranar cikin dare cikin Anisa ya ɓaci, ta ji zawo ta rasa ya za ta yi. Ganin wankin hula zai kai ta dare ya sa ta isa bakin ƙofar bedroom ɗin Bello tana buga mai. Cikin bacci ya ji muryar ta hadda kuka take haɗa wajen roƙonsa ya buɗe domin har ta fara yi a wando. Saurin saukowa ya da kan gadon ya buɗe, duk a tunanin shi wani abu ne ya same ta. Ko zuwa buɗe ƙofar bedroom ɗin bai ba ta ture shi da ƙarfi ta shige ciki. Cikin mamaki ya juya yana kallon ta, ta faɗa ban ɗaki a guje. Saboda sauri ko rufe ƙofar toilet ɗin ba ta yi ba. Yana tsaye yake jin ƙarar zawon nata irin mai ƙaran nan ne. Ya muka fuska ya lokaci ɗaya yana toshe hanci saboda warin da yake fitowa daga toilet ɗin zuwa cikin ɗakin. Ganin zai halaka da wari ne yasa ya fice daga ɗakin har yana ja mata ƙofa. Bakin ciki kamar ya kashe shi. Ƙarshen ta dai rana kan kujerar da Anisa ke kwana ya ƙara daren. Farka kawai da asuba ya gan shi kwanci ya dunkule cikin hijabin sallarta. Cikin takaici ya miƙe saboda ƙyanƙyami. Ko bedroom ɗin bai leƙa ba ya fice masallaci ya alwala. Abinda bai taɓa yi ba. Sallah asuba ba tare da wanka ba. Ita ko Anisa ba ta dawo hayyacinta ba sai da ta gama barin wuta ta flushing, sannan ta cire kaya ta wanka tana ajiyar zuciya. A fili ko faɗi take, kai kashi ma rahama ne, babu abin da ya sai shi daraja wallahi. Bata fito ba sai da ta fesa air fresh na jin ban ɗakin ya canja launi. Ko da ta fito bata gan shi a ɗakin ba, hakan yasa ta kyalkyale da dariya. Tana tuna sanda ta ture shi ta shige ban ɗakin. Kaya ta sauya kafin ta leko falon ta gan shi zaune kan kujera yana hamma. Baya ta koma har da saka ma ƙofar ki tana dariyar mugunta. Cikin ranta tana faɗin, mugu, yau kai ma ka ɗanɗana kwanan falo. Nan ko ta haye gado har da shigewa cikin bargonta tana shakar ƙamshin turarensa tana limshe ido. Lokaci gangani bacci ya kwashe ta. Bata farka ba sai da ta ji yana ƙoƙa ƙofa. Ta tashi tana miƙa lokaci ɗaya har da faɗin waye. Har da kunshe dariyarta take faɗin waye. Cikin ɓacin rai ya ce, ki buɗe ƙofar nan kafin raina ya ɓaci. Dariya ta saki yana jin ta ta daka tsalle a kan gadon tana dariya. Sai da ta saka hijabi sannan ta buɗe ƙofa. Ta raɓe a bayan ƙofa.
Shiga ɗakin ya yana hararar da lokaci da yana ƙara toshe hancin shi. Cikin za ce, ke wata irin ƙazama ce, za ki gama amfani da toilet da ki wanke ba? Ya faɗa yana ƙara rufe hanci. Abin ma dariya ba ta kama baki tana faɗin, ikon Allah. Kashin nan fa kowa na yi. Hannu ya saka ya make mata baki yana faɗin, sa'an wasan ki ne ni? Ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Baki ta tura tana sosa leɓen nata har ya tashi. Hanyar toilet ya nuna mata yana faɗin, wuce maza ki shiga ki wanke min toilet tas. Zan shiga ne wanka, kuma in kin isa kar ki wanke da kyau. Ki ga yanda zan yi da ke. Ya faɗa yana bata umarni. Wucewa ce tana kunkuni, tsawa ya daka mata yana faɗin, wai ina wasa da ke ne? Kin san Allah zan zane ki? Ya faɗa lokaci da yana yunƙurowa. Ai da kudu ta faɗa ban ɗakin tana hawaye, cikin ranta tana faɗin, mugu kawai. Haka ta cire hijabi ta zage ta wanke toilet ɗin tas. Ya koma yana ƙanshi. Sannan ta fito tana haki duk ta jigata. Da rara ya bi ta kafin ya ce, fitan min daga ɗaki. Next time in kin ji ƙazantaki ki tafi can ɗakin ki inda kika saba yi, kai ki ƙara zuwan min nan. Ta bai baki ta ɗauki kayanta da ke sama akwati wanda ta fito da shi ta fice zuwa ɓangaren Dada. Cikin ranta kuma dariyar Bellon take in ta tuna yanda yake toshe hanci. Yanda yake yi sai ka ce shi ma baya kashin, wa sani ma ko shi ma zawon yake kamar nawa. Ta faɗa tana dariya. Haka ta je ɓangaren Dadan tana kyakyata dariyarta. Har sai da ta bawa Dada labari tana toshe hanci irin yanda yake. Ita ma sai da Dadan ta dara tana girgiza kai. Cikin ranta tana addu'a Allah ya shirya Anisa. Wai kuma duk a waɗannan abubuwan ake cewa wai dole sai ya tafi da ita. Shi gaskiya an cuce shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.